Wallahi sai ka kawo ayan. Wallahi sai ka kawo ayan. La yuhibbu Allahu al-jahra bisu'i min al-qawli.
لا يحب الله الجهر بالسوء من القول إلا من ظلم وكان الله واسعا حكيما.
Allah ya ce duk wanda ka je yana magana yana ɗaga murya, an taɓa shi ne. An taɓa mu ko ba a taɓa mu ba? Ba uban da ya isa ya hana mu magana wallahi. To tun kafin aka wannan ka gyara, wallahi ka gyara.
Nan gani nan bari dumamin mayya.
To ka gani? Yawa. Ka san Allah, ka ganin nan? Wallahi ko yanzu na mutu na more duniya. Wallahi. Ka giya min abun da ake hawa a duniya wanda ban hau ba yanzu. Na hau keke, na hau mashin, na hau mota wanda watakila tun da aka haife ka ma baka hau irin ta ba. Ko ba haka ba ne? Na hau jirgi, na hau guda huɗu. Ko? Ai kai ka sani baka da matan da nake da shi ma. Kana nan da mata ɗaya kamar mayya. Duk yawancinsu 'yan bokon nan matansu ɗaya ne, haka ne? Dala mata na nawa? Dala nawa ne? Wallahi mata na huɗu. Ba wai ina faɗa a babin wai raha ba ce. Mata na nawa? Hudu. Kai matar ka ɗaya kamar fitilan Vespa. A ka dage ka ƙaro su zama biyu. Haka ne? To ka giya min duk abin da ake faɗa na more rayuwar duniya da Annabi ya faɗa, a duniya mata'un wa khairu mata'iha almar'atun saliha, ko? Ka giya min abin da ake faɗa a rayuwar duniya da ake morewa wanda mu yanzu ba mu more shi ba, kira min suna abu. Ka san ƙarshen morewa da nake ji a duniya? Wallahi Allah ya sani, ba abun da na fi jin daɗi a duniya irin in dinka ana ja min Qur'ani ina fassarawa. Wallahi duk duniya ba abun da ya fi min shi daɗi. Wallahi babu. Don duk matsayin da na san na taka a duniya, wannan Qur'anin da shi ya kai mu. Don Qur'ani ba mu muke masa gata ba, shi yake mana gata. Wallahi kar ka zata wannan abun da muke yi muke Qur'ani gata. A'a. Ka ji ko? Ka ji? Ƙara maimaita masa ayan, bai ji ba.
إن الله يأمركم أن تؤدوا الأمانات إلى أهلها وإذا حكمتم بين الناس أن تحكموا بالعدل إن الله نعما يعظكم به إن الله كان سميعا بصيرا.
Da Allah akwai Bayarbe a nan? Ya zo ina fassara ayan nan yana yi da Yarbanci don Allah. Ba Bayarbe? To ku bar ni in na gama zan yi da Yarbancin ma. Muka ayare mun iya shi. A'a, bari kar ka zo a nuna ka, wataƙila kai matsoraci ne. Bari ni zan fassara da Yarbancin ma. Eh. Wallahi Allah ne ya faɗa. Kar ka ce ni na ce. Da shugaban ƙasa, da senatoci, da reps, da gwamna, da chairman. An gane ko? Ku ji abin da Allah ya faɗa. Inna Allaha, inna wa anna littaukid. Inna Allaha ismul jalala. Inna Allaha ya'murukum an tu'addul amanati ila ahliha. Ku mai da amano, kasan wannan ayan mas kai Allah adili ne. Asalin wannan ayan ta sauka akan Yahudawa ne, ba musulmai ba. Key ɗin Ka'aba a hannun wasu yake, Yahudawa. A zamanin Annabi su Sayyidina Aliyu suka je suka karɓo key ɗin. Suna karɓowa Allah ya saukar da ayan. Yace tun da gadon key ɗin a hannunsa yake tun tale-tale, a mai da key ɗin. Ka gane adalcin Allah. Inna Allah la yadhlimu mithqala dharra. Key a hannun wanda ba musulmi yake ba lokacin a Ka'aba, na Ka'aba da ake buɗewa, su Sayyidina Aliyu suka je suka kwato, suna kwatowa suna isowa fadan Annabi. Daga fadan Allah aka sauko da wannan ayan, a mayar da key ɗin wajensu, don abun kaman sarauta ne, gada suka yi. Musulunci baya zalunci. Ka duba fa, inna Allah ya'murukum an tu'addul amanati ila ahliha. Allah Ce ku ba da amanoni, ku mai da su wajen masu shi in kun ɗauki amana. An gane ko? Wa aufu bil ahad innal ahda kana mas'ula.
وأوفوا بالعهد إن العهد كان مسؤولا.
Za mu tambayi duniya, ba ku za ki tambaya da kuke gaban mu ba. Da Allah, in za a ba wa shugaban ƙasa mulki, yana rantsuwa ko baya yi? Ka san rantsuwoyin da suke ciki a kundi? Cikin rantsuwan da yake yi shugaban ƙasa da gwamna da sanata da res da kowa, ka buɗe kunnanka da kyau, kowa ya kake ɗan siyasa, sai ka yi rantsuwa. Bari ka ji duk abin da suka yi rantsuwa a kansu. Shi cikin rantsuwan da shugaban ƙasa yake yi da gwamna da sanata da kowa shine sun ɗauki alkawari duk talakawan Najeriya ba mai shan wahala. Wallahi cikin rantsuwar ana shan wahalan ko ba a shan wahala? Cikin rantsuwar da suke yi, ba za su bari a zubar da jinin ɗan Najeriya ko ɗaya ba. Ana zubarwa ko ba a zubarwa? Cikin rantsuwar da suke yi, za su wadatar da 'yan Najeriya da wutan NEPA. Ya wadata? Za su wadatar da mutane da tsaro. Babu bambancin kabila a musulunci. No tribalism, no universalism, no nationalism, no internationalism. A musulunci babu haka. Haka ne? Domin in mun tafi cikin sura ta 49 cikin Suratul Hujurat, aya ta 13, Allah me yace? Ka gane musulunci haɗin kai yake so. Me Allah ya ce? Ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min zakarin wa unsa.
يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا.
Amma
إن أكرمكم عند الله أتقاكم.
Allahu akbar. Inna Allah khabirun.
إن الله خبير بما تعملون.
To cikin rantsuwan da gwamnoni suke yi, idan ba su sani ba ma, gwamnoni ko shugabannin ƙasa, ba ka yi boko ba, jahili ne, mulkin kake ƙauna, babu shugaba musulmin da ba ba shi rantsuwa da Ƙur'ani ba. Haka ne? Dan Allah, an ba wa shugaban ƙasa rantsuwa da Ƙur'ani ko ba ba shi ba? An ba wa gwamnoni su yi rantsuwa da Ƙur'ani ko ba ba su ba? Ƙur'ani wallahi sai ya ci su tun daga duniya. Ƙur'ani ba ƙarya ba ne. Wallahi in ba su cika amanan da Allah ya ba su ba. Inna Allah ya'murukum an tu'addu al-amanati ila ahliha wa idha hakamtum bainan nasi an tahkumu bil adl. Babu wani tribalism a addini. Ka ji abin da Allah ya faɗa a cikin sura ta 49, Suratul Hujurat, aya ta 13. Allah ya ce: ya ayyuhan nasu, ya ku mutanen duniya gaba ɗaya, inna khalaqnakum, mu muka halicce ku, min zakarin, daga namiji annabi Adam, wa unsa, da mace Nana Hawwa'u. Allah ya ce wa ja'alnakum shu'uban, sannan muka sanya ku different countries and nations. Dan Najeriya yana sha'awa ya je Saudiya, haka ne? Dan Saudiya yana sha'awa ya je American, dan America yana sha'awa ya je London. Ba don komi Allah ya kawai ce li ta'arafu ne, don ku ƙaunaci juna, ku so juna, ku san juna. An gane ko? Larabci ne Ƙur'ani, amma babu wani yare, babu wani Bayarbe Fulatani, babu wani Bayarbe da ya fi Kanuri, babu wani Bayarbe da ya fi Batangale. Inna akramakum indallahi atqakum. Wanda ya fi ku a wajen Allah shine wanda ya fi ku tsoron Allah. Inna Allah, lalle Allah, khabirun, mai ba ku labari ne, bima ta'malun, da abun da kuka aikata. Kar ka ga kana Bayarbe, bari maka Yarbanci ka ji da kyau. Na ma fasa yi, na ma fasa wallahi, raina ya ɓaci, na fasa yin Yarbanci yau wallahi. Allah, na fasa yi. Haba. Babu yaren da baya ji a Najeriya, babu. Duk shugaban ƙasa ba yaren da baya ji. In ka ce baya jin Hausa, ɗan gulma zai je karanta masa da Turanci, kaga ya ji ko? To Allah ya ce wa idza hakamtum bainan nasi an tahkumu bil adl, ku yi adalci wajen yin hukunci a cikin mutane. Babu wani yare, babu wani kaza, adalci. Hatta Kirista an ce ka masa adalci in kai shugaba ne.
Babu inda don kai kana musulmi, Bola Ahmad Tinubu, zaka danne wa Kiristoci haƙƙinsu don kai kana musulmi. Musulunci bai karantar da haka ba.
وأوفوا بعهد الله إذا عاهدتم ولا تنقضوا الأيمان بعد توكيدها وقد جعلتم الله عليكم كفيلا إن في ذلك لآيات لقوم يؤمنون.
Ka ji wasu ayoyin da ka san yanzu a Najeriya ya kamata a yi ta karanta su. Ka ji Allah abin da ya ce: wa aufu bi ahadillah idza ahadtum. Ku cika alkawari idan kun tabbata kun ɗauki alkawarin nan. Wala tanqudul aymana ba'da tawkidiha faqad ja'altumullaha alaykum kafila inna Allaha ya'lamu ma tasna'un. Kar ka yadda ka tauye komin kankantan abu idan ka san amana ce ka ɗauke ta. Kar mu manta, amana na da girma, amana ba abun wasa bane. Tafi sura ta 33, Suratul Ahzab, shafin ƙarshe, daga ayan sauran aya 1 Suratul Ahzab ta ƙare. Allah ya ce: inna aradna al-amana.
إنا أرضنا الأمانة على السماوات والأرض والجبال فأبين أن يحملنها وأشفقن منها وحملها الإنسان إنه كان ظلوما
jahula. Kaji ko Allah ya ce musu Allah inna aradna al-amanata. Amanan nan shine wannan Qur'ani izu 60. Mun gabato da amana ala samawat, ga sammai innan dukkan su bakwai, wanda nisan kowane sama ɗaya zuwa ɗaya, in ji manzon Allah, a gudun doki tafiyan shekara 500 ne. In an ɗauki sama ta ɗaya, in ji annabi, aka saka a sama ta biyu, tamkar ka ɗauki acca ne misali ka je ka jefa shi a irin sidirin infantami, ba tare da wanda zaka ce masa ya nemo shi ya san inda ka jefa ba, zai gan shi ma. Haka girman sama ta biyu ta fi ta ɗaya. Haka in ka ɗauki ta ɗaya ta biyu ka saka a uku, haka in ka ɗauki ta ɗaya biyu uku ka saka a huɗu. Amma gaba ɗayansu duk girman su aka ba su amana. Wal jibal, da duwatsu, ka duba girman, wal ard, da ƙasa, ƙasai ma bakwai ne, wal jibal, da duwatsu, fa abaina ay yahmilnaha, sai suka su ɗauka. Kai da ƙarshe wa ashfaqana minha, sannan suka yi makirkita saboda tsoro kawai, duk suka ƙi. Fa abaina ay yahmilnaha wa ashfaqana minha. Allah ya ce wa hamalaha al insan, dan adam sai ya ɗauka ya ce a bashi. Kamar an tambayi Allah, ya Allah, to me yasa dan adam ya karɓa? Allah ya ce innahu, shi dan adam, kana, ya kasance, zaluman jahula, zaluman jahula, zaluman jahula. Ai an ba mai ilimi a Najeriya mulki, mun gani. Malam Isa Ali Pantami zai yi wannan in shine shugaban kasa? Zai yi wannan? Bai isa ba ma yi wallahi, yayi ma mai gani. Daidai da shi ne za su sa shi a gaba su karanta shi. Yasa fa ka san mene? Ka yi ƙoƙari ko baka haddace Qur'ani ba, ka iya karanta shi daga bangon dama zuwa hagu. Duk malami ko ɗalibin ilimi, abinda nake faɗa ya sani gaskiya ne. In ka tashi zaka saba wa Allah ko ka wani abun da bai dace ba, ko ga Malam Usman nan aran mai dace, wallahi ayan Qur'ani da kanta za ta fito a zuciyarka, ta karanta kanta, ta fassara kanta. Haka hadisin annabi daga za ka yi wani abu. Yanzu don Allah, mutum zai tunkari zina ya haddace Qur'ani bai san ayan ta hana zina ba? In kana hafizin Qur'ani, mutum zai tunkari zai sha giya, kana aran baka san ayan ko zalunci? Na'am, zai yiwu? Ba zai yiwu ba. Hal yastawi alladhina ya'lamuna wal ladhina la ya'lamun? Za ka haɗa wanda ya sani da wanda bai sani ba? Ke sana gaya muku malamai, in ba kuna so ku sa mu je kiyama da ku a mana hisabi ba, malamai ku fito siyasa. Malamai ku fito me? Siyasa. Ku fito siyasa. Yau tsakani da Allah muke magana. Idan da Sheikh Doctor Malam Akarmakalla Ustaz Hafiz na Allah, Hafiz na Allah, Malam Aminu Ibrahim Daurawa, ko Datta Umar Sani Rijiyar Lemu, ko Datta Abdallah Gadon Kaya, ko Datta Umar Fage ko dakta ko prof, ɗaya daga cikinsu in shugaban ƙasa ne, za mu shiga wannan wahala? Da wa'annan da na kira ba jahilai ba ne. In ka ce jahilai ne, hasada ce. Babu wanda zai ga Prof Makari yana karatu ka ce masa jahili ne. Ƙarya kake yi, ƙarya kake, wallahi hasada ce. Kowa ya san yayi karatu. Duk duniya ta ba da shaidan da ta Umar Fage, kun san shi ko? Ɗan ɗariƙa ne, a Kano yake, farfesa ne ma yanzu. Duk duniya ta ba da shaidan malami ne. Kai, ni ba fa malami ne, ya ce muku a waya na ma akwai karatukansa. Irin su in su ne shugabanninmu, za mu sha wannan wahala? Ni na sha giya muku, ai na haska muku. Yanzu ko a Gombe ne aka ce Malam Isa Ali Pantami shine gwamnan Gombe, ba sai an yi kwalta na gol ba ma? Ko an sa mana matsorata. Wallahi in kun yi wasa, gida gida za a bi kwana ajiye muku buhun shinkafa, ba ya ka fito ba. Saboda me yasa? Yana ji na, ya san ya karanta tarihin sai na Abubakar, ya gabatar da kalifancin shi. Yau masallacin mu nan Miyetti, masallacin sarki, masallacin waye waye, in za a samu masu kuɗi mutum 10, kowa ya ware naira miliyan 1 a taimaki talakawa da abinci, da mun fita daga wannan kangin. Ya zan ku bar musu kayan su ba, wallahi ku bar musu kayan su. An gane? Za su zo da shi a wuyansu. Wa kullu insanin alzannahu ta'irahu fi unuqi wa nukhriju lahu yawmal qiyamati kitaban yalqahu mansura. Iqra kitabaka kafa bi nafsika al-yawma alayka hasiba. Man ihtada fa inna ma yahtadi li nafsi wa man dalla fa inna ma yadillu alayha wa la taziru waziratu wizra ukra wa ma kunna mu'adhibina hatta nab'asa rasula. Ka ji dai Qur'ani ne ko waƙa na kawo? Me na karanta? Ayan waye ne? Gaskiya ne ko ƙarya ne? Wa subhanaka Allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Ba ma wa'azin mu don ka ba mu ko sisi, saboda baka da abin da zaka ba mu ba. An gane ko? Baka da shi wallahi. Yawa, amin. Allah ya sa mu yi don Allah.